بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake nuna mana wannan rana mai girma mai daraja, wato ranar da za mu kuma zama akan juyayin Imam Husaini. Muna yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya mana arziki muka kasance daga cikin masu taya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imam Ali da Sayyada Zahra da a'imma dukkaninsu da dukkanin muminai da muka kasance cikin masu taya su juyayi da kuka. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan kirawo 'yar uwa ta zo ta buɗe mana wannan taro mai albarka da addu'a, ta ce Malama Aisha Umman Walida. Bismillah. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Karanta قل هو الله ƙafa uku. Fatiha ƙafa ɗaya. Allah ta'ala ka ji ƙan Imam Husaini. Karanta Fatiha ƙafa ɗaya ga iyayenmu. Allah ta'ala ka ji ƙansu, ya gafarta musu. قل هو الله ƙafa uku ga shahidanmu. Allah ya jaddada rahama. يا شديد القوى ويا شديد المحال، يا عزيز يا عزيز يا عزيز، تذللت بعظمتك جميع خلقك وفقني شر خلقك، يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل، يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
وآل محمد. To Allah ya saka da alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa addu'a takobin mumini. Ba mu da takobin da ya wuce addu'a. Allah ya saka da alkhairi. To kasancewar lokaci ya ja, ba za mu kira sha'irai ba. Insha Allah za mu shiga abin da ya tara mu a wannan guri, wanda insha Allah malam zai mana bayani akan gudunmawar da mata suka bayar a addini. To mu sani mu ma mata muna da wani abu da za mu riƙa kuma mu yi farin ciki, mu yi wa Allah Ta'ala godiya da shi, domin a cikin sahabban Imam Husaini akwai mata kuma sun taka rawa ta wacce aka gani da wacce ma ba a gani ba, amma sun ba mu darasi mai tarin yawa, wanda ina jan hankalin 'yan uwana mata har mazajen ma baki ɗaya da mu zauna mu nutsu mu ji kuma mu ɗauki darussan da waɗannan 'yan uwa namu kuma iyayen gidanmu mata suka nuna irin jarumtarsu da jajircewa da ƙoƙarinsu da sallama wa Allah a lokacin da suka taimaki Imam Husaini ɗan Fatimatu Zahra ɗan Imam Ali jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan kirawo malam da ya zo ya gaya mana gwalagwalan bayanai akan 'yan uwa mata yadda suka yi, mu kuma insha Allahu mu ɗauki darasi. Masbuqan bi salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad bi a'la al-aswat.
اللهم صل على
هل من ناصر ينصرنا؟
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
لبيك يا حسين، هيهات منا الذلة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات إلى آخر الآية. محمدا وعليا وفاطمة.
ومحمدا وعليا وفاطمة.
ومحمدا وعليا وفاطمة.
ومحمدا وعليا وفاطمة.
حسيني حسيني.
حسيني حسيني.
حسيني حسيني.
حسيني حسيني.
يا زينب يا سكينة يا سكينة يا.
يا زينب يا سكينة يا سكينة يا.
هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة.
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 إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah maɗaukakin sarki sarki ne wanda yake mai tarin hikima, kuma kamar yadda shi ne ya halicce mu, to akwai yadda ya tsara mana kowace ƙadiyya. A cikin Alƙur'ani Allah Ta'ala yana cewa babu wani abu ƙwaya ɗaya wanda za ka iya harsasho shi a zuciyarka ko ka gan shi da idanuwanka face wannan abun Alƙur'ani ya yi bayaninsa, kuma sannan Allah Ta'ala ya yi mana bayani akan wannan abu. Saboda haka shi hukuncin Allah baya buƙatar ƙari kuma baya buƙatar ragi. Saboda haka idan ya zama kowace ƙadiyya ta cikin Alƙur'ani tana cikin Alƙur'ani, manzo Allah ya yi bayaninta, to me yasa ƙadiyar Ashura ba za a koma Alƙur'ani a ga yaya Alƙur'ani ya gaya mana ita ba? Yanzu akwai wata hadisa da tafi ƙadiyar Ashura? Sai mu koma Alƙur'ani sai mu ga yaya Alƙur'ani ya ce mata. An fuskanta ai. To Alƙur'ani ya yi bayaninta, manzon Allah ya yi bayani. Ranar Ashura ranar baƙin ciki ce, ranar kuka ce da taya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ta'aziyya kuma har abada. Wannan ranar ba za ta canja ba har sai an canja duniya. Ta wacce hanya za a canza duniya? Ta yadda zai zama na yanzu babu wanda ya baƙiya a doron ƙasa illa man yaqulu la ilaha illallah. Ba ranar da ranar Ashura labarinta zai canja in ba wannan ranar ba. Kamar yadda wa'yancan mala'iku da Al-Imamul Husaini ya ambaci cewa hal min nasirin yansuruna.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Lokacin da ya faɗi wannan yana gab da ya shahada, kafin mala'ikun su taho su zo su kawo wa Imamul Husaini ɗauki, Imamul Husaini ya yi shahada. Saboda haka wa'yannan mala'ikun suka tsaya a kabarin Imamul Husaini har yanzu, tun daga lokacin suka zauna suke ta kuka, har yanzu ɗin nan suna can suna yin kuka.
Kuma ba za su daina yin kuka ba har sai Imamul Asar wa Zaman arwahuna lahu fida ya bayyana. An ɗauki fansar Imamul Husaini, to nan ne sai kuma mu jira mai masumi zai ce dangane da ranar Ashura. Amma in dai wannan ranar ba ta zo ba, to ba a halarci mutumin da zai zo da wani labari kuma sabanin kuka da juyayi a ranar Ashura ba. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yana da nau'o'in bayinsa guda huɗu. Akwai mazaje, akwai mataye, sannan akwai samari, akwai yara ƙanana. Imamul Hussein ya yi wa Allah Maɗaukakin Sarki alkawari cewa zai bayar da kowane nau'i a cikin wayannan mutanen domin tafiyar addinin Musulunci. Mata suna daga ciki, kuma ya ishi mata abin alfahari dangane da al'amarin Imamul Hussein alaihi salam, su ne farkon wanda ya fara ba da gudunmawa akan al'amarin Imamul Hussein. Mace ita ce farko. Tun daga lokacin da aka fara assasa bayanin Ashura da Imamul Husaini, to mace ce ta fara ba da gudunmawa. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya karanta wa manzon Allah labarin Ashura. Kaga ai wannan aikin Allah ne. Inda da akwai wani labarin ba wannan ba, sai Allah ya yi wa manzon Allah shi. Ya aiko mala'ika Jibril ya zo ya karanta wa manzon Allah Ashura. Da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mala'ika Jibril ya zo, manzon Allah bai kai shi ko ina ba, sai ya kai shi ɗakin wa mace, sai ya kai shi ɗakin Sayyida Ummu Salama. Da ya kai shi ɗakinta, ya kuma kafa mata ƙa'idoji da dokoki, ya ce za mu shiga, mala'ika Jibril ya zo da wata muhimmiyar magana, saboda haka ki zauna a nan, kada wanda ya shigo cikin wannan ɗakin, ki zauna. Saboda haka yayin da manzon Allah suke zaune da mala'ika Jibril yana karanta masa Ashura, sai Imamul Husaini alaihi salam ya bayyana yana mai ƙananan shekaru da manufar zai shiga ɗakin. Matakin farko da ta ɗauka shine, kamar yadda ta saba, sai ta kamo hannunsa ta riƙe shi. Sai ya nuna ba wannan yake buƙata ba, ta rungume shi, ya nuna duk ba wannan yake buƙata ba. Ta ci gaba da yi masa wasa kamar yadda ta saba, ta rairayar su. Sai ya nuna kawai shi yanzu bukatarsa ya shiga cikin wannan ɗakin. Saboda haka a nan ne sai ta ɗauki mataki kamar tana so ta riƙe shi. Saboda haka shi ne sai Imamul Husaini ya fara bayyana wani yanayi kamar zai kuka shi kuma. Ita kuma tana sane da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa duk wanda ya sa Al-Husaini kuka dan wuta ne. Saboda haka sai ta sake shi ya shiga. Kuma ta san matsayinsa da kadarinsa, ta san imami ne ma'asumi, shigarsa ba zai zama laifi ne ba shi a karan kansa, amma ita a gurinta zai iya zama laifi. Saboda haka ya shiga. Lokacin da ya shiga, bayan ya fito, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito a wani irin yanayi na kuka da juyayi. Kaga inda akwai wani yanayi da ya kamata manzon Allah ya nuna mana ba wannan ba, sai ya nuna mana shi, sai mu ɗau darasi, sai ya zama sunna. Sai ya zama sunna, tunda addinin Allah muke yi, addinin manzon Allah muke. Shi ya kamata ya nuna mana yadda za mu, shi ya kamata ya nuna mana yadda za mu, tunda shi muke bautawa. Saboda haka manzo Allah ya fito cikin yanayin kuka da juyayi. Ta ce, ya Rasulallahi, kai ne ka ce ba wannan maganar nake miki ba. Ya san me za ta faɗa. Ya ce mala'ika Jibril ya zo ya gaya mana ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi da Imamul Hussein. Ta fashe da kuka, manzo Allah ya sake fashewa da kuka. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauko amana ya bata, ya ɗauko amana da ɗebo ƙasa ya bata, aka ajiye ta abin ajiyewa. Manzo Allah ya ce duk lokacin ya Rasulullahi ya ta tambaye shi yaushe za a yi wannan abin, yaushe za a yi wannan aikin. Manzo Allah sai ya ɗauko ƙasa ya bata, ya ce duk lokacin da kika ga wannan ƙasar ta yi ja, ta yi jini, ta zama jini, to wannan yana nufin an kashe jika na Al-Husaini alaihi salam. Wazifanki shine ki fito ki gaya wa mutane cewar yanzu gashi an kashe Husaini, wannan ya tabbata ga abin da manzon Allah ya faɗa mani. To bayan nan sai da Ummu Salama Bayan duk abin da ya faru ya faru, har ta kai da lokacin da Imamul Husaini zai fita, me ya faru? Ya ɗauko mata tabut gadon annabawa, fihi sakinatu mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu mala'ika. Wannan babu wani annabi ko wani ma'asumi face sai ya gadarwa da ɗan uwansa da zai bashi wannan tabut ɗin, domin sirrin annabci da wasici yana cikinsa. Saboda haka yanzu wannan kambun yana wajen Imamul Hussein alaihi salam. Saboda haka sai bai baiwa namiji ba. Kaga haka ne sai ya ɗauko ya zo ya samu wani amini ya ce, to in wannan ka ajiye mu ko sai ya ɗauko wannan abin sai ya zo ya kawo wa mace. Wannan ba ƙaramar gudunmawa ba ce. Sai ya kawo wa Sayyida Ummu Salama marratan thaniyatan wannan dai tabut ɗin, ya ce, "Umma, gashi ki ajiye min shi." Malam, wannan akwatin fa sirrin duniya ne da lahira a cikinsa. Kuma tun daga kan Annabi Adamu akwai bayaninsa, tun daga kan daidai gurin kuma har izuwa tashin alkiyama akwai bayanan da suke cikin wannan tabut ɗin. Amma aka ɗauko aka bata, kuma bata taɓa yin tunanin bari in buɗa ba, ta ɓoye shi kuma bata gaya wa kowa ba. Ya ce duk wanda ya zo ya ce ki bashi bayan na yi shahada, ki bashi. Ta ce to. Kaga ita an haɗa mata abubuwa nawa? Ga wancan ƙasa an ce da ita in ta yi ja an kashe shi. Shi kuma yanzu ya bata ajiya, ya kuma tabbatar mata da cewar fa ba shi ne zai zo ya karɓa ba. Wannan abin da na baki ba fa ni zan karɓa zo karɓa ba, akwai wanda zai zo ya karɓa. Duk wanda ya zo ya ce ki bashi, to ki bashi. An fuskanta ai, ce ki bashi. Saboda haka Al'imamul Husaini ya fita. Wannan ba ƙaramar gudunmawa ba ce. Lokacin da Imamul Husaini yake tafiya akan hanya, akwai wani guri da suka je suka yi zango. Kamar yadda muka sani, ba wanda dama ya bi wa Imamul Husaini gudunmuwa sama da 'yar uwarsa Sayyida Zainabul Kubra. Sayyida Zainabul Kubra fa idan aka je masauki aka yi zango, idan aka yi zango fa, wato wahayi ake mata fa, mala'iku Allah yake aikowa suke yi mata magana.
Wata rana da Sayyida Zainab. اللهم صل على محمد
Sai da ya zama babu mutumin da yake kwantarwa da Imamul Husaini hankali, yake ƙara masa nutsuwa irin Sayyida Zainabul Kubra. Wata rana da daddare ta fito, tsakar dare ta fito a inda suka yi zango. Wannan zangon kwana ɗaya suka yi da wuni ɗaya. To da daddare ta fito, sai ta ji wani mai kira daga sama yana kira. Waye wannan? Mala'ika. Take gaya masa cewa, ya Imam, zo in gaya maka. Ta gaya masa maganganu da yawa, ta gaya masa abubuwan da ta ce, bari in gaya maka wani abu da na ji ɗazu da daddare na fito. Ta gaya masa daga ciki abin da yake magana shine, akwai nukuɗa ɗaya da zan iya karantawa. Take cewa na ji yana gaya min cewa duk mutumin da ya yi kuka ko da daidai da ƙwayar zarra ne akan Alhussein alaihi salam, alƙawarin wannan mutumin shine ɗan aljanna ne. Wato kenan ɗan uwana yanzu ya tabbata sai an kashe ka sai ka yi shahada kenan. Sai yake ce mata, duk abin da Allah ya hukunta ai ya riga ya faru, yar uwata. Duk abin da Allah ta'ala ya hukunta ya riga ya faru. Haka suke yi, su zauna tsakar dare su dinga magana suna tattaunawa. Ita ce farkon wanda suke wannan. Lalle wannan ba ƙaramar gudunmawa ba ce da mace suka bayar a abin da ya shafi Al'imamul Husaini alaihi salam. Daga ciki tarihi ba zai manta da wannan baiwar Allah ba, wato Dailamu binta Amru. Kamar yadda Ɗabari ya ce, a'a, ba sunanta Dailam ba, cewa ya yi sunanta Dalham binta Amru. Wannan matar wato wata baiwar Allah ce wadda ta ba wa Imamul Husaini gudunmawa. Kamar yadda daman darasinmu na yau shine gudunmawar mata a filin Karbala, Imamul Husaini alaihi salam. Wannan matar ta yi ƙwarai da gaske, ta yi jarumta. Kamar yadda muka sani, daga cikin sahabban Imamul Husaini akwai wanda ake ce masa Zuhairu bin Al-Qayn. Lokacin baya nan ma Imamul Husaini ya fita. Shi a wannan lokacin da shi da wasu jama'u da suke tare da su sun je Maka, ko suka ce aikin hajji suka je. Lokacin da suka dawo, to sai aka yi wani abu mai kama da arashi. Lokacin za a yi kiliya, To kuma daidai lokacin nan kowanne runduna da Imamul Husaini da mutanensa su ma sun dawo daga Maka, su ma sun dawo, Imamul Husaini shi ma da mutanensa. Saboda haka to kowanne kuma suna da buƙatar su zauna su ɗan huta su ci abinci. Da Imamul Husaini ya zauna, saboda haka su ma Zuhairu bin Al-Qain yana tare da iyalinsa da 'yan uwansa da mutane, sai suka zauna. A wata ruwayar aka ce sai da ya gaya wani makusancinsa yake cewa da shi, hala hala Al-Husaini nake hangi bin Ali, yake cewa kuma ni wallahi na gaji da yaƙi. Yace wannan Imamul Husain yaƙi za a yi, kuma ni na gaji da yaƙi. Haka Zuhairu bin Al-Qain yake faɗi, ya gaji da yaƙi. Wannan yana nuna cewa Zuhairu yana da me a zuciyarsa. Ina so in nuna mana, in zo mahallin shahid ɗin da mace ce ta karfafe shi. An fahimta ai? Tana da damar da za ta karfafi namiji ya aikata kowane irin abu, mace haka take. Shi yasa Allah ta'ala ya yota a yanda iyota, ya yota da yanayi na tausayi da lidufi mai ɗorewa. Wato tausayi da lidufi mai ɗorewa. Namiji tausayinsa yana iya ƙarewa, amma tausayin mace in dai tun asali tana jin tausayin abu ba ta denawa. Kuma ko da ko wannan abin ya yi mata laifi ba ta daina jin tausayin shi. Shi yasa ma Allah ya ɗora mata wazifar yaro. Yaro ko zai ta kuka ba za ta daina tausayin shi ba, amma uba zai iya daina, zai iya daina. Shi yasa ba za ka iya daurewa kukan minti 50 ba, sai ka ce zo ki ɗauki ɗanki, ya ishe ni, kuma ɗanka ne. A gane? Saboda haka lokacin da aka zauna, ina so a fahimci wannan nukuɗar. Ki kai mata ita mana. Ya yi wannan furicin, yanzu kenan zuciyarsa akwai tunanin ba zai je ya kasance tare da Imamu Husaini ba, ko? Akwai gajiyawa, zuciyarsa ta nuna akwai gajiyawa. Saboda haka shi kuma Imamul Husaini masumi ne, ya ma san komai gajiyawarsa, dama Imamul Husaini ya san zai zo, kamar yadda aka yi da Hurri. Sahabban Imamul Husaini suna ganin safayar takwafi. Ya yi mun san takofin ka dai guda ɗaya shi kake aiki da shi, wannan takofi ne, wannan takofin waye? Ya ce takofin wani bawan Allah ne, zai zo ya karɓi kayansa. Ba a daɗe ba kuwa bayan an yi abin da aka yi, mutumin da ya zo da mutane 4,000 suka tare Imamul Husaini, sai ga shi ya yi tunani na minti ɗaya. Shi yasa ake so mutane su dinga zama masu yin tunani. Ke ganin ga wuta nan ga aljanna, ya ce kuma wallahi ba zan zaɓi wuta ba. Ya taho yana mai jin kunya, ya ce ya Imam, ina da tuba, zan iya samun damar tuba? Ya ce ya Imam, wallahi ban san haka zai faru da kai ba, ka gafarta mini. Imamul Husaini ya ce ya sunanka, ya sunanka? Imam Husaini bai ma san shi ba. Ya ce ya sunanka? Ya ce suna na Hur. Ya ce eh, daman ai kai ɗa ne tun daga lokacin da uwarka ta raɗa maka ɗa. Ya ce Allah ya gafarta maka. Ya ce Allah ya gafarta maka. Sannan ya zo ya karɓa. To Imamul Husaini kaga ai duk cikin wayannan rundunar bai kira kowa ba, bai kira kowa ba, sai ya ce wancan Zuhair ne bin al-Qain, aje a kira mun shi. Ya tashi mutum ya ce je ka kirawo shi, je ka kirawo mun shi. Saboda haka ɗan aiken Imamul Husaini yana zuwa ya musu sallama. Da ya musu sallama bai kira kowa ba. Saboda haka sai yake cewa ya Zuhair, Imamul Hussein ne ya ce in zo in kira ka, ya ce ka je. Ya ba ce lokacin da suka ji cewar gashi Al-Husaini ya kirawo, a kirawo Hur, a kirawo Zuhair bin Al-Qain, ya ce abinci muke ci. Lokacin suna cikin cin abinci, dama na gaya muku matafiya ne, suna cin abinci. Ya ce suna cin ana cewa ana kiransa, ya ce gaba ɗaya sai kowa ya wurgi da abin da yake hannunsa, kowa sai ya jefar da abincin. Ya ce sai kowa ya sunkuyi da kansa, baya son a gan shi.
Wato kenan shi Zuhairu bin Qain hango shi aka yi sa kenan aka ce ya zo, sai ya zama kowa ya jefar da abin da yake hannunsa ya sunkuyi da kansa. Ya ce kai ka ce tsuntsaye aka sa mana a kawunan. Ya ce kowa yana jin tsoro. An gane ko? Saboda haka shi kuma ya shiru, ya nuna damun kuma ta ji, matarsa ta ji, shi ne mahallin shahidina, ta ji sanda yake nuna ya gaji da yaƙi, shi ne kawai sai yake nuna ba zai je ba, ke nuna shi fa ba za shi ba. Sai da ta miƙe ta kalle shi ta ce subhanallah. Wannan kalmar farko da faɗa kenan. Ta ce subhanallah, subhanallah, ta ce subhanallah. Ya ce ɗan ƴar manzan Allah ya ce ka zo, ka ce ba za ka je ba. Ta ce abin da nake so da kai shine ka tashi man ka ji abin da zai gaya maka, in ya so sai ka dawo. Me ya ce? Sai irin abin da ya faru ya faru na walaka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Mace ce ta wannan gudunmuwar. Matar Fir'auna yayi azama zai kashe Annabi Musa ko? Sai ta ce a'a, ya kashe da yawa ba, ya kashe da yawa. Kuma lokacin Fir'auna an ce ma da ya gaji da kisan ma sai da ya ce kai a samo duk kawai samari su zo, to kowa ya je kashe babansa. Ba sai dai ma da baban naka babar taka za ta haifo makanin ba. Ya yi wannan. To amma sai ta ce wala kala ta kar ka kashe shi. Amma shi ma Zuhairu ta ce ka tashi ka ji, ita Dailamu binta Amru ta ce ka tashi ka ji, ka ji me zai ce da kai. Wannan gudunmuwa ce ko ba gudunmuwa ba ce? In ya so sai ka dawo. Kun san me ya ce? Cewa to sai ya miki. Waye ba shi umarni? Sai ta tashi, mace ce, sai ta ba shi umarni, sai ya tashi. Jarumin mutum wanda an ce shi kadai idan ya tashi, tun lokacin manzo Allah yake yaƙi ba, idan ya daka muku tsawa kuna iya firgita ku fita a guje. Amma lokaci guda sai ƙaramar yarinya sai ta bashi umarni, sai ya tashi, sai ya tafi wajen Imamul Hussein alaihi salam. Ya je ya ce assalamu alaika ya Aba Abdullah. Suka gaisa. Imamul Hussein ya gaya masa abin da zai gaya masa, ya gaya masa abin da zai gaya masa. Sai aka ga Zuhairu bin Alƙaini ya dawo, har fuskarsa tana haske, fuskarsa go saboda mubasharar da ta da Imamul Husaini tana walli tana haske. Ita kuma matarsa tana murmushi, tana jiran wani da me ya zo wannan mutumin. Saboda haka sai ya ɗauki mataki guda uku. Matakin farko, sai ya kirawo mutanen, sai ya ce ku zo, zan karanta muku wani hadisi. Ya ce amma abin da nake so da ku shine a wanda zai bi ni ya zo ya bi ni, wanda zai bi ni ya zo ya bi ni. Amma kafin nan zan karanta muku wani hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce wata rana mun je yaƙi da manzon Allah. Malam, an yi bayan Allah wa'inda suka cinye jarrabawa, an yi kuma wa'inda ba su cinye jarrabawa ba. Ya ce mun je yaƙi da manzon Allah, sai Allah ya ba mu fatai, muka yi nasara. Da muka yi nasara muka samu ganima mai tarin yawa. Ya ce muna ta farin ciki. Wannan sahabbansa yake gaya bayan ya je, matarsa ta ce ya je, ya je din ya dawo. Daga cikin matakan da ya ɗauka sai ya faɗa, yake faɗa wa mutanen da suke tare da su, yake cewa wata rana mun je yaƙi, Allah ya mana fatahi, muka samu nasara, muka samu ganima, muna ta ɗiba, muna ta murna, muna ta farin ciki, muna jin daɗi. Ya ce to a cikinmu akwai sahabi, sahabi mai girma, Salman Farisi, ubangidansa. An fuskanta a yi. Sai ya kalle mu, ya ga irin yadda muke farin ciki da wannan ganimar da muka samu, sai ya ce ku saurara. Sai ce kuna farin ciki da wannan ganimar da kuka samu ne? Ma'ana yana ba su labarin Abin da Salman Farisi ya gaya musu a lokacin da suka je yaƙi da manzan Allah, suna ta farin ciki, ya ce kuna farin ciki da wannan ganimar ko? Ya ce eh. Suka ce ƙwarai da gaske muna farin ciki mana. Sai Salman Farisi ya ce, in jiwa, in ji Zuhair, ya ce sai ya ce da mu, to wallahi ku sani cewa da Allah zai sa ɗayanku ya riski ɗaya daga cikin sayyida shababi ahal janna al-Husaini alaihi salam, ya yi yaƙi da shi, to wannan yaƙin ka yi yaƙi tare da al-Husaini alaihi salam, to ya fi maka mafi girman farin ciki akan wannan abin da kuke yi a yanzu. Ya ce yanzu sai na tuno wannan hadisin da Salman al-Farisi ya gaya mana bayan na dawo daga kiran da al-Husaini ya mun. Ya ce to yanzu kuna ganin ni ba zan riski wannan farin cikin ba kenan? Saboda haka zan tafi kawai, na yanke shawara, na yi azama, zan tafi in je in taimaki Al-Husaini alaihi salam. Saboda haka sai ya zama mataki na biyu, sai ya waiwayo wajen matarsa, shi yake baiwar Allah, ki yi haƙuri. Ya ce ba na son wani abu ya same ki a dalilina. Ya ce ki haƙuri, yanzu zancen da ake yi na sake ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan wace irin jarrabawa ce? Ni ba na ce ka tashi ka ci, kuma ya zama dawowar da kai shine menene, shine kuma yanzu ka sake ni. Ya ce ki haƙuri. Ya tattara kayayyakinta da nasa da wasu abubuwa ya bata. Akwai 'yan uwan babanta, sai ya haɗa ta da su. Ya ce don Allah ina so ku mayarwa da mahaifiyar, ku mayarwa da iyayenta su lafiya. A wannan lokaci ita ma sai ta tahammulin wannan musa'ib, sai ta miƙe ta ce ina yi maka fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya kiyaye ka. Ta ce ina roƙon Allah ya kiyaye ka, kuma ina yi maka bankwana, sannan kuma ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da Allah, kada ka manta da ni, kada ka manta da ni a ranar alkiyama lokacin da za ku haɗu a wajen kakan Al-Husaini alaihi salam. Shi ina yi maka fatan alkhairi. Suka rabu, kowa yana kuka. Wannan ba ƙaramar gudunmawa ba ce da mata suka bayar. Wahabin, wa ma adraka Ummu Wahabin, wace ce Ummu Wahab, kuma wace ce matar shi kansa wannan Wahab? Sun ba da gudunmawa, sun ba da gudunmawa. Da kanta, da kanta mahaifiyarsa, da kanta mahaifiyarsa take cewa da shi, ka tafi ka je ka taimaki Imamul Hussein alaihi salam, kuma kada ka takaita wajen taimakon Imamul Hussein. Da kanta ta bashi umarni ya tashi ya tafi ya je, domin da su aka ji, da matarsa kuma da babarsa. Ya fita ya je ya yi mubaraza. An ce wani mutum ne wanda idan yana yin yaƙi, wato baya yin wasa, ba da wasa yake kama komai ba. In ya fara abu baya farawa da wasa. Ka san wani idan zai fara abu za ka ga ya fara da sanyi sanyi, sai kuma ya zage in zai fara aiki. To shi tashin farko da ƙarfi yake farawa. Saboda haka ya je ya fara yaƙi a bisa umarnin mahaifiyarsa. Ta ce ka je ka yi yaƙi, ya ce zan yi kuma ba zan taƙaita ba ya mahaifiyata. Lokacin da ya je an ce ya kashe mutum 17 ko 18 a wata ruwayan. Ya dawo a lokacin shi ma an ɗan ji masa ciwo amma ba sosai ba. Yana zuwa sai ya tarar da matarsa da mahaifiyarsa. Ya zo suka ga dai gashi nan bai yi shahada ba, sai ya ce baba ya umma, kin yadda ko duk wannan abu kin yadda? Ta ce me kika yarda a kansa? Ya ta ce ban yadda da komai ba illa ka je ka yi yaƙi. Abinda na yarda da shi a kanka shine ka je ka yi yaƙi ka kare ɗan ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan lokacin ne matarsa ta ɗan gamu da wata jarrabawa.
Tabbatar da cewa idan ya tafi ba zai dawo ba. Sai take cewa kada ka yi mini asararka a daidai wannan lokacin, kada ka janyo na rasa ka. Ta faɗa masa wata kalma irin wannan. Mahaifiyarsa tana ji take cewa kada ka saurari maganarta, ka tafi ka je ka yaƙi. Kuma wani abu da zai baka mamaki, ita fa wannan matar da take maganar yanzu kada ya je a kashe mata shi, ita ce farkon matar da ta yi kuma shahada tare da Imamul Husaini. Lalle sun ba da gudunmuwa ba ƙarama ba. Saboda haka bayan ya ji ya yi mubaraza a mataki na biyu, a wannan lokaci aka yanke masa hannu. Shi ma yana daga cikin mutanen da aka yanke wa hannu, aka yanke masa hannu. To da matarsa ta ga an yanke masa hannu, saboda haka sai ta ciro irin abin nan. Mata sun ta yin amfani da irin wannan madogarar ta hema wajen kai ɗauki. Sai ta ciro wannan abin ta tafi kansa a guje, ta tafi wajen mutanen da suka sare masa hannu. Shine tana faɗar wata kalma, ana cewa a dawo da ita. Tana cewa wallahi ba zan dawo ba har sai an kashe ni tare da shi. Tana cewa ba zan dawo ba sai an kashe ni tare da kai. Ita fa waccan wacce take cewa kada ya je a kashe mata shi. Saboda haka a matakin farko shine Imam ya bada umarni a kamo ta a dawo da ita. Shine aka ce sai aka kamo wani ba'ari na rigarta, aka janyo ta, aka dawo da ita. To a wannan lokacin har ya zama wato ya yi shahada. Sanda ya yi shahada, wannan matar dai tasa ita ce ta taho a guje, ta taho kansa, sai ta tsuguna, hijabinta ta ɗauko tana goge jinin da yake jikinsa, tana kuka, tana goge jinin jikin mijinta tana kuka.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Saboda haka sun bayar da gudunmawa ba ƙarama ba. Da ike jiya malam bai ce wani abu da yawa ba, ba zan takaita da Ribab wa ma adraka Ribab ta nuna wa duniya cewar ita ba ta bi Imamul Husaini alaihi salam ba da ma'anar miji kaɗai ba, ‘'ya'yayanta. Ummu Banina ta bayar da ‘'ya'yayanta kakaf. Babban ɗanta Abul Fadlil Abbas, mun ji yadda ta faru da shi jiya a takaici. Ɗan gidan Ummu Banina ne, shine babban ɗanta. ‘Yan uwansa duk sun yi shahada a tattare da Imamul Husaini. Matar Imamul Husaini lokacin Ribab, tun da lokacin tun da Imamul Husaini ya shahada, ruwayoyi da yawa sun tabbatar da cewar bata taɓa kwana a ɗaki ba. Ce ni na gama kwana a ɗaki a duniya. Kuma har ta bar duniya an ce tsawon shekara ɗaya, wasu ma suka ce bata kai shekara ba, kullum a kabarin Imamul Husaini take zuwa ta kwana. Kullum kullum nan za ta je ta kwana. An ce bata taɓa kwana a ɗaki ba tunda Imamul Husaini ya yi shahada. Saboda haka sun nuna abubuwa daban-daban iri-iri, wanda in aka ce za a ta ɗaukowa, aka yi ta ɗaukowa, sai ya zama ana ta cinye lokaci, ana ta cinye lokaci da abin da ya kama da wannan. Amma dai alal aƙalli khairul kalam shine man ƙalla wa dalla. Ko da da waɗannan bayan Allah muka takaita, ba mu ƙara karanto wasu ba, ka san cewa matan Karbala su ne al'ayar da muka karanta a farko. Allah ya ce wasabirina, wayannan su ne masu haƙuri. In ban da haƙuri ba yadda za a yi ki zo ki ba da mijinki lokaci guda kuma ki rabu, kuma ki amince, har ma ki fatan alheri a kashe ɗanki ko a kashe mijinki, ki je kansa, ke ma a zo a kashe ki. Wayannan matan Karbala suka nuna wannan. Saboda haka akwai samfuri da darussa masu tarin yawa. Allah ya raya mu sai mu ɗauko wasu kuma wata ran. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل.
صلوات على محمد وآل محمد بأعلى الأصوات.
اللهم صل على محمد وآل
محمد. To haƙiƙa malam muna godiya, Allah ya ƙara lafiya, ya ba da kariya, ya ƙara ilimi, Allah ya inganta zuri'a. To da wannan nake cewa 'yan uwana mata, mun ji wani abu da za mu riƙa wanda za mu yi alfahari da shi akan cewa lallai mu ma mata mun taka rawa a addini. Kuma dama Allah ya kaka mana musassalai na mata waɗanda suka bi Allah kuma Allah ya musu kyakkyawan sakamako. Kuma ya kawo mana musassalai na waɗanda suka bijirewa Allah da tsarin Allah, kuma su ma an faɗa mana sakamakonsu. To yanzu a wannan guri kun ga mun ɗauki darasi mai tarin yawa, an karanta mana yadda darasin da mace za ta iya sarrafa mijinta in dai za ta yi abin da za ta yi don Allah da ikhlasi. Shi yasa Malam Zakzaki hafizahullah yake gaya mana cewa duk abin da za mu yi mu kasance muna yin sa da ikhlasi. Ikhlasin wannan mata shine i janyo musu wannan rahamar, sannan da haƙuri. Mun ga yadda mata suke juriya da haƙuri, mun ga yadda mata suke zama mace mai kamar maza, wata mace mata fi wani namijin. Mun ga darasi yadda iyaye suke nuna wa 'ya'yansu ƙauna ta lillahi billahi fillahi, domin duk wani so ya bi bayan soyayyar Imam Husaini. To kaga lallai mun ga irin yadda iyaye suka sadaukar da 'ya'yansu, mun ga yadda mata suka sadaukar da mazajensu kuma suka nuna tabbatacciyar soyayya wacce ita ce madarar soyayya. Mun ga yadda macen ta nuna mijinta soyayya kuma ta bi shi a take a lokacin. Allah ya sa mu ga lokacin aurensa a aljanna, mu ma kuma Allah ya sada mu da muminan mazajenmu, ya tabbatar da mu. Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙaunar Imam Husaini. Sannan mun ga yadda iyayen suka yi, sannan kuma mun ga yadda matasa duk dai an ba mu samfur, an kuma ba mu yadda za mu yi mu ɗauki darussa a rayuwa. Saboda haka ina fatan Allah Ta'ala ya sa wa'annan darussa da aka yi mana na wannan bayin Allah mu kasance mun ɗabbaka, mu ma mu zama cikin sahabban Imam Husaini. Allah ya amince ya lamunce. To insha Allahu yanzu zan baiwa jagoranmu a wannan garin ya shi ma ƙara mana fasa mana baki akan lamuran, ya ƙara janyo hankalinmu. Salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه إمام المهدي من آل محمد عليه الصلاة والسلام. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillahi, muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake raya mu, ya nuna mana wannan rana wadda ta kasance ɗaya daga cikin ranakun da muke haɗuwa a wannan muhalli, a wannan gari, domin tunasar da kanmu akan abin da ya shafi wannan waƙi'a ta Karbala, wadda maƙiya Allah suka wato haɗu a ƙarƙashin jagorancin Yazid ɗan Muawiya la'anatullahi alaihi, suka yi abin da suka yi a shekara ta 61 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma kamar yadda aka sani cewa daman alhamdulillahi a wannan gari mukan yi wannan zamammaki ne ƙarƙashin unwani na wa'ansu maudu'ai da suke da munasaba da rayuwarmu ta yau da kullum. Alal misali, a yau an yi magana akan irin gudunmawar da mata suka bayar a filin Karbala. Kuma babu shakka idan muka mun saurari abin da aka yi magana a kai da kunnen basira, to babu shakka za mu ga cewa mata ba ƙaramin gudunmawa suka bayar ba a cikin al'amarin waƙi a Karbala. Za ka iya cewa sun ba da dauri mai tarin muhimmanci a cikin al'amarin da ya shafi a waƙi a Karbala. Ko babu komai, kamar yadda muka sani, shi al'amarin Imam Husaini da kuma abin da ya faru a Karbala Kaman wani wato hukunci ne ko kuma wani kan ma'auni na makomar addinin Musulunci. Wato sai zama wani a Karbala da abin da ya faru a Karbala da irin abubuwan da Imam Hussein ya yi a filin Karbala, to shine ya hukunta a iya Musulunci zai kasance bayan wannan lokacin. An fahimta? Ina nufin wato ka ɗauka daga lokacin da waƙi a Karbala ta faru, ka koma baya zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da da'awar Musulunci. To daga nan kuma ka zuwa ka yo gaba misali. To wannan abin da Imam Husaini ya yi, to kamar wani ma'auni ne ko kuma yaya addinin Musulunci zai kasance a bayan waƙi a Karbala. Saboda idan mun duba za mu ga cewa shi addinin Musuluncin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, ba ya zo da shi ne da son rai ko kuma son zuciya ba. A'a, Allah subhanahu ta'ala ne ya zaɓe shi ya kuma aiko shi da addinin Musulunci, kuma wannan addinin Musulunci din zai wanzu ne ila yawmul qiyamati. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa halalu Muhammad halalun ila yawmil qiyama wa haramuhu haramun ila yawmil qiyama. Wato duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya ce wannan abin halal ne, to wannan abin ya ci gaba da wanzuwa a matsayin halal har zuwa ranar alkiyama. Hakanan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce haramun ne tun daga wannan lokacin, to wani abin zai ci gaba da wanzuwa a matsayin haramun har zuwa ranar alkiyama. To abin da ya faru bayan manzon Allah ya bar duniya, to an tashi binne addinin Musulunci da canja shi kwata-kwata. Ya ishe ka misali akan cewa daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya zuwa kamar misali halifa na uku shine Usman, gaba ɗaya mutane sun manta da siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gaba ɗaya an manta da siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. An ce akwai ɗaya daga cikin sabon manzon Allah da ya je ga Imam Ali yana sallah, sai ya kama kuka. Ake cewa kukan me kake? Sai ke cewa wallahi Allah ya tuna min da irin sallar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. A daga lokacin zuwa baya ba fa shekara 40 ba da barin manzon Allah duniya, amma har an manta da addini da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Haka ne? To kaga kenan shi Imam Husaini gaba ɗaya an shekara 61 bayan hijiran manzon Allah, zaka ce kenan shekara 51 kenan bayan barin manzon Allah duniya ko? Tunda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai da ya shekara 10 sannan ya bar duniya. Kaga a cikin shekara 61 zaka ɗebe shekara 10, saura shekara nawa? 51. To a lokacin gaba ɗaya addinin Musulunci an tashi fice shi. An fahimta? Tun da daman menene, tun lokacin da waƙi a Gadir ta faru, manzan Allah ya yi abin da ya yi, haka kuma ƙin abin da manzan Allah ya ce a yi, to tun daga nan dama aka tashi bishi addinin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi Imam Hussein ganin cewa gaba ɗaya addinin ya tashi, an tashi bice addinin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to sai ya ce shi kuma ba zai zauna ba har sai wato ya kwato yanci da kuma wato ainihin madarar addinin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan shine dalilin da yasa duk abin da ya faru ya faru. Shi yasa Imam Husaini ba ya fito ne domin ɗagawa ko girman kai ko alfahari ba, ya fito ne domin kawo gyara a addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai kuma ya zama su waɗanda wato ainihin suke ƙoƙarin bice addinin manzon Allah da 'ya'yansu da jikokinsu suka taru suka yi abin da suka yi a filin Karbala. To da yake a shi dama addinin Musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tun da ya zo da shi daman na mata na maza ne da mata. Shi sa duk lokacin da Allah subhanahu ta'ala zai yi magana a cikin Alkur'ani, yana magana ne akan maza da mata. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Kamar misali ayar da mala ta iya karanto tun farkon karatunsa a nan ta ishe misali. Duk wani abu da aka faɗa maza da mata ake cewa, maza da mata. Kuma Allah ta'ala yana cewa inna akramakum inda Allahi atqakum. Mafifici a cikin ku shine wanda ya fi tsoron Allah. Mafifici a gurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah, ba ce namiji ko mace ba.
An fahimta? To wannan darasin da aka karanta mana na yanzu, haƙiƙa idan mun saurare shi da kunne na basira da zuciya mai haske, to za mu fahimci irin daurin da mata suka taka a cikin wato wannan waƙi'a ta Karbala. Musamman idan muka duba za mu ga cewa ɗan ɗosa ne aka yiwo daga cikin wato ainihin irin gudunmawar da wasu daga cikin mataye suka bayar. Ya ishe misali, a ranar Litinin da ta gabata ai an yi tamsiliya wacce ta nuna irin daur ɗin ta Habib ibn Muzahir da kuma matarsa suka taka a waƙi'ar Karbala. Misali, kaga yanzu ko magana ta ma ba yi ba. An fahimta? Ko magana ta ma ba yi ba misali. Kamar yadda malaka yake cewa nan gaba kuma in Allah ya raya mu sai a ɗauko waɗansu kuma sai a yi magana akan irin gudunmawar da suka bayar a cikin addinin musulunci. To daman a kamar yadda muka sani, ita makarantar Ashura kamar makaranta ce wacce ya kamata mutum ya kasance ya koyi darasin da zai ci gaba da ɗabbaka shi da raya shi har zuwa shekara mai zuwa idan Allah ta'ala ya nuna mana. An fahimta? To babu shakka idan muka kwatanta waɗannan irin gudunmawoyin da waɗannan bayin Allah, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, suka bayar a wannan waƙi'a ta Karbala, mu kuma fassara ta da irin rayuwarmu ta halin yanzu. An fahimta? Sai mu ga irin tazarar da take tsakaninmu da su wancan bayin Allah. Amma kuma kar mu manta cewa ko da yaushe aka yi magana aljanna muna cewa Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin 'yan aljanna irin wacce wayancan bayin Allah suka shiga. An fahimta? To babu shakka sai mun yi ƙoƙari mun kwatanta irin ta tasu, sannan zai kasance fa Allah subhanahu, don Allah baya wasa. An fahimta? Kuma Allah baya son kai. Shi sa ma a wannan ayar mai tsantsar adalci da Allah ta'ala ke cewa inna akramakum inda Allahi atqakum, wato mafificin ku a gurin Allah shine wanda yafi kowa tsoron Allah. An fahimta? Ba wai a'a wanda yafi kyau, ko wanda yafi kuɗi, ko wanda yafi riƙe mulki, ko wanda yafi ƴaƴa. Wanda yafi kowa tsoron Allah shine mafifici a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka abin da yake cewa a nan shine wayannan bayin Allah sun koya mana darussa masu tarin yawa. Alal misali, mun san irin soyayyar da take tsakanin mace da mijinta. An fahimta? To mun ga irin yadda mace ta sadaukar da wato mijinta a wannan waƙi'a ta Karbala. Menene sadaukarwa? Shi ne in mun duba za mu ga shi Zuhair bin Qayn ɗin nan tun asali ya himmata ma ba zai je ya taimaka Imam Hussein ba ko? Kuma da bai samu karfafawa daga matarsa ba, da haka zai tafi. Wataƙila ba zai je taimaka Imam Hussein din ba. Amma wane ne ya karfafe shi? Matarsa. To ko mun ji irin sakamakon da ya mata da ya dawo? Ai mun ji ko? Wani irin sakamako ya mata? Ya ce ya sake ta. Saboda baya so ya tafi ya bata da wani nauyi ko kuma da wata damuwa ta tare da ita. To ya ta karɓa abin ita kuma? Da hannu biyu. Ta karɓa abin da hannu biyu tare da yi masa fatan alkhairi da kuma fatan Allah ta'ala ya haɗa su a Darussalam. An fahimta? Kuma na yi imani Allah ta'ala ya karɓi wannan addu'ar tata. Wallahi sai Allah ya haɗa su a Darussalam. An fahimta? Haka nan ita wannan Ummu Wahabin din, mu duba irin yanda matar Wahabin din, mu duba ita kuma da farko ta ɗanyi akasin abin da matar Zuhair ta yi, ko ba ka ba? Domin ita kamar ta ringa nuna ba ta son ma ya kasance ya rabu da ita ya je ya yi shahada. An fahimta? Amma shi saboda ƙarfafuwar da ya yi da kuma irin ƙarfafawar da mahaifiyarsa wacce ta tsuguna ta haife shi ta yi masa, ya tafi ya yi shahada. Ita ma ta je ta yi shahada tare da shi. Wannan kaɗai ya ishe misali irin sadaukarwar da waɗannan bayin Allah suka yi. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci, kamar yadda nake cewa ko da yaushe, shine darussan da muke ɗauka a wannan zama da wannan makaranta, to ya kamata mu dinga yin ƙoƙari wajen tadbiƙin su da aikata su a aikace. Shine ihtisab. An gane? Shine yin abu domin samun lada. An fahimta? Idan kai wannan shine ihtisaban, kayi domin samun ladan wannan abu. Amma idan ya zama kayi abin ne ala dole don baka da yanda za ka yi, to baka fara wayo ba. An fahimta? Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci ya kasance duk darussan da ake karanta mana a nan, to kada mu dinga yin wasa da su. Kuma yana da matuƙar muhimmanci idan muka tashi daga nan, to kada ya zama a nan muka tashi muka bar karatun. Ko da wani abu zai iya bijirowa na ɗan adantaka, misali mantuwa ta shigo a cikin zuciya, An manta da wannan karatun, to mutum ya yi ƙoƙari ya tuno. In ya tuno wannan ɗin, to wannan tunowar za ta sa ya gane cewa to ai yanzu baran dawo hayyaci na in yi aiki da irin abin da na ji a gurin karatun Ashura da aka yi mana. A fatan mu Allah subhanahu ta'ala ya jaddada rahamarsa ga Imam Husaini da wanda suka yi shahada tare da Imam Husaini, sannan dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ta kowace irin fuska wajen taimakawa Imam Husaini, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan wato shela da Imam Husaini ya yi a wannan rana, sai yake cewa: "Hal min nasirin yansuruna?"
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
To idan mun duba za mu ga cewa irin amsa wadda waɗanda suke filin Karbala suka yi masa da gaske, to irin wannan amsawar ake buƙata fa biyu wa Imam Husaini. Saboda Imam Khomeini yana cewa: "Kullu yawmin Ashura wa kullu ardin Karbala." Kowace rana Ashura ce, kuma kowanne guri, kowace ƙasa Karbala ce. To mu 'yan Najeriya mu muke ganin hakikanin kulla yawmin Ashura a wannan kwanakin da wannan rayuwar da muke ciki. An fahimta? Kuma mu muke ganin kullu ardin Karbala, musamman ma almajiran Maulan Musa Ibrahim Zakzaki, Allah ta'ala ya kara masa lafiya. An fahimta? Wannan abin da nake cewa shine wannan amsa wadda muke duk lokacin da aka yi wannan slogan din, to ya zama hakikatan da gaske muke yi, ya zama da gaske muke yi, ba wai da wasa muke yi. An fahimta? Abin da yake nufi shine kada misali duk lokacin da aka yi wancan slogan din, "Hal min nasirin yansuruna" ɗin nan, ya zama ko mutum wato ya kasance ya yi wannan amsawar, amma a aikinsa kuma sai a tarar da yanayin aiki irin akasin wanda Imam Husaini ya horar ai. An fahimta? Saboda haka fatan Allah ta'ala ya raya mu, ya nuna mana sati mai zuwa da za a ci gaba da yin wannan zama, wanda Allah ta'ala cikin ludufinsa, dama ranar wancan Laraba din jarabawa ce ta Allah. Duk da cewa ma sai da muka gama zama sannan kuma abin da zai faru ya faru na wannan ruwan sama, kuma ita ma ni'ima ce, ko ba haka ba? To amma ga tun daga wancan ranar har zuwa yau, Allah ta'ala ya ba mu faraga da fursa, ya kasance muna ta yin abin cikin wato jin daɗi da kwanciyar hankali. A dukkan waɗanda suke taimakawa wajen ganin cewa wannan al'amura sun tsaru kamar yadda ya kamata, to Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ta'ala ya riskar da mu a cikin ceton Imam Husaini alaihi salam dan akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don nake cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Muhammad.
Wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد wa ali Muhammad. To insha Allah malam muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da kariya, Allah ya ƙara ilimi ya kuma inganta zuri'a. To insha Allah yanzu zan kirawo Malam Abdullahi, shi ma zai ce mana wani abu a wannan guri mai albarka. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ba wani abu zan ce ba, sai tuni. Sai tuni za mu. Da abin da malaman da suka faɗa ba wani abu da za a yi. Sai dai mu yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu lafiya madawwami da juriya. Abin da zan tuni ko shine rana ita jiya Laraba, kamar yadda malam ya ɗan fara, muna ciki, bayan mun tashi sai ruwa. To ashe wannan filin gashi kalau, ashe ba kalau yake ba. In dai an yi ruwa to ba mu da gun fakewa da can, domin wayanda suke a nan ɗin sun sani. Saboda haka kaga ya za mu gyara shi? Ba mu da wata gwamnati da za ta gyara mana, dama mu muka yi. To gyaran ma ku mu ne. Saboda haka shine muka sanar tun rana irin ta yau, muka ce ya kamata tun da Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana akwai gyara a wannan wajen, to ya kamata mu himmatu yadda za mu yi mu gyara. To ta san mutum akwai mantuwa, Waɗansu sun bayar, waɗansu ba su bayar ba. Shi ne aka ce to ya za a yi? Shi ne muka ba da ƙoƙon bara cewa duk wanda Allah ya horewa zai iya kawo mana ƙasa da za mu ciko a nan fili a buɗe ki. Idan kuma ba haka ba, muka yanke muka ce kowa ibada 500 kafin a gama wannan zaman. 500 shi za mu kisima mu ga me za mu saya mu cike ruwa ya daina kwanciya. Hatta wannan rumfar da aka yi, an yi ta ne don amfani kamar yanzu, amma kaga har yanzu da ruwa a ciki, ai da laima a ciki, wanda muna da yara suka zauna gaskiya za su iya kamuwa da sanyi. Shi sa aka ce to ya kamata a sanar. Saboda haka albarkar wannan zama na Imam Hussein da muke a yi tawassuli da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya hore wa kowa, domin kafin ƙarshe muke so, kafin a katama kamata ta ce an gyara wajen da kowa ya gani. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya agaza mana, albarkar Imam Hussein. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akwai sanarwa da yawa.
Bayan haka, mai karɓar kuɗin sha dawo a da ya ce a sanar, har yanzu ba ana biyan kuɗin sha dawo. Karka ce an daina, a lamba za a baka ka je ka tura, shi ba shi za a ba ba, an hana shi karɓa. Saboda haka lamba za a bayar a tura. Saboda haka yake sanarwa, ina daɗa gaya mutane lalle ana yi. Allah ka taimaka mana.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
To, akwai wata 'yar sanarwa guda ɗaya haka da malam ya ce na yi game da zama na ranar Litinin da ake, zan iya cewa wanda a wannan watan aka zan iya cewa banda tashi ya zama kamar za a na yin tamsiliya ne a cikin watan duk ranar Litinin. To, malam ya ce kwana biyu gaskiya an samu karanci, ba a yin zikira idan an zo zama, sannan kuma halaccin mutane ranar Litinin din gaskiya yana karanci. To, malam ya ce gaskiya a yi sanarwa da babban murya, duk ranar Litinin ana da buƙatar dukkanin wani ɗan uwa, babba ko ƙarami, yaro ko babba, namiji da mace, duka ana da buƙata kowa ya zo, domin ita wannan tamsiliya tana da matuƙar fa'ida, domin gaskiya tana da ɗauke da darussuka daban-daban. To, malam ya ce gaskiya a yi sanarwa a zo, sannan matasa su ma su zo da wuri, saboda a wannan lokacin kafin a ce an fara tamsiliya, insha Allah za a ɗan yi zikira, saboda dukan ƙirjin yana da fa'ida ba ɗan ƙarami ba. To, amma saboda kwana biyu ya ga ba a yi, ce gaskiya a sanar. Ba su kama zan yi da surutu ba. Salawat ala Muhammadu ali Muhammad.
Wa ali Muhammad.
Allah ya ƙara lafiya. To yan uwa, mun ji, duk da dai wancan Litinin ɗin za a iya wa yan uwa uzuri, ya kasance Litinin ɗin ita ce ta farkon yin tamsiliya kuma an samu yayyafi. Saboda haka shi yasa mutane suka ji tsoro, duk da dai sahabban Imamu Husaini ruwan kibiya aka yi basu gudu ba. To ya kamata mu ma mu ɗau darasi, in dai har ruwan ba yawa ne da shi ba, to ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun zo, kuma zuwa da wuri yana da matuƙar amfani, domin da wurin nan in aka zo shine za a yi komai cikin nutsuwa, a tafi cikin kwanciyar hankali. Da fatan 'yan uwa za su samu damar zuwa su yi ƙoƙari su halatta. Sannan kuma dangane da wannan 500-500 ɗin, ina ganin insha Allahu in dai kowa zai yi ƙoƙari ya bayar, ko da ta hanyar rarrabawa ne, alfarmar Imamu Husaini. Ba na manta akwai wani majalisi da aka yi, aka saka hula don arzikin fuskar Imam Ali, dandanan kuma aka samu infaƙai aka bayar. To saboda haka yan uwa, muna jan hankali, yi wa kai ne, yi wa kai ne, ka yi ƙoƙari a yi da kai ya fi a ce babu kai. Dan Allah yan uwa a yi ƙoƙari, kuma abin nan mu kanmu za mu yi wa gata, mu yi wa 'ya'yanmu, su kansu yaran su yi ƙoƙari su ma su sa nasu a ciki, mai taro mai kwabo. Allah ya ba da ikon daurewa ya a bayar, domin mun ga yadda sahabban Imam Husaini da dukiya da rayuka suka taru suka bayar. Saboda haka mu ma mu tabbata a cikin sahabban Imam Hussein. To insha Allahu rabbi, ƙarshen wannan zama ya zo, za a rufe taro da addu'a. In Allah yadda zan biyo Malam Ibrahim ɗan Jummai, baban Ahmad, ya rufe mana wannan taro mai albarka da addu'a. Salawat. Yauwa, an yi sanarwar cewa mutane su je gida su yi addu'ar du'a Kumaili.
Allah ya sa a yi ƙoƙari a yi don saboda muhimmancinta. Salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali. To alhamdulillah, mu karanta Fatiha kafa da Allah ƙara mara lafiya da shi da malam. Ya kan da ya kan ƙara kulhu wallahu kafa uku. To shi dan mu Allah ka zuci al'amuransu. Duk abin da malamanmu suka karantar da mu a nan, Allah ka ba mu kiyayewa kira zanen. Allah ka buɗa mana yadda za a taimaka a yi abin da ya kamata a wannan wuri bayan mu ta amfana. Ƙara Fatiha kafa ɗaya bisa wannan niyya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد.